Idan ana biye da mu a shirin da ya gabata, muna magana akan wane jinsin aikin hajji ne malamai suka fi fifitawa, ifradi ne ko tamattu'i ko qirani, wanda na karanta mana wato mabambantan ra'ayoyi na malaman musulunci, duka suna ƙoƙarin su fahimto wanne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Idan muka ɗauki ra'ayin al'imamu Shafi'i, almajirin Imamu Malik, sunansa Muhammad Ibnu Idris, Allah ya ji kansa yadda da shi da rahma, shi ya ɗauka cewa ifradi shi ne ya fi, saboda yana ganin cewa Sayyidina Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari da Abdullahi ɗan Umar da Abdullahi ɗan Abbas da Nana Aisha radiyallahu anha, matsayinsu a cikin rawaito hajjin bankwanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanannen matsayi ne. Kowa ya san irin gudunmawar da suka taka wurin yi wa al'umma bayanin kwabo da kwabo yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajji. Ma'ana ba wanda ya isa ya ce ba su fahimci abun ba ko ba su halarta ba. Sun halarta kuma sun adar, sun ɗorar, sun rawaito, kuma malamai sun karɓa. Shafi'i sai yake ganin cewa bayanansu duka yana gwada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ifradi yayi. Ya ce ba su kaɗai ba, alkhulafa'ul arba'a in ka cire Sayyidina Ali radiyallahu an, haka bayanansu yake gwadawa. Kai an ce ma a tarihin waɗannan da na ambata sun dawwama suna yin ifradi. Da haka Shafi'i da ya kalli wannan sai yake cewa ba dan wannan shi ya fi ba, da riwaya su ba za ta nuna haka ba, kuma aikin su ba zai nuna haka ba. Don haka ta wannan hanyar sai suka nuna cewa sai Shafi'i yake ganin wannan ya fi falala. To, mu nan ba muna ƙoƙarin mu rinjayar da falalar ifradi ba ne. Wataƙila bayanan da suka fi muhimmanci a nan shine kawai mutum ya gamsu cewa ifradi yana cikin ɗaya daga cikin jinsin aikin hajjin da aka shar'anta, kuma mutum zai iya yin sa bana. In bai taɓa yin sa ba zai iya yin sa bana, in ya taɓa yi ma a banan zai iya maimaitawa, babu matsala. Ba makaruhi ba ne kamar yadda misali wasu akwal suke ƙoƙarin gwadawa. A'a, ba makruhi ba ne. Abin da ake rawaitowa na karhanci daga ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Uthman ko wani cikinsu, to ba wai sun karhanta ba ne domin abin bai tabbata a wurinsu ba ko ba shi da inganci. A sun karhanta ne saboda wata maslaha rajiha, mun yi bayaninta a can gurin. Malamai suka ce amma riwayoyin da suke gwada cewa kamar tamattu'i ya fi lada, to su kuma wannan malaman sun kalli cewa shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Suka ce shi kuma Annabi sallam baya umarni da abin da yake mafifici, yana yin umarni da abin da shi ne ya fi fifiko. Don haka sai yake gwada cewa ai kamar da za ka yi tamattu'in ma ya fi. To duka dai wannan riwayoyi in ka kalla, kamar yadda al'imamu Nawawi yake cewa za a iya yin jam'i tsakaninsu. Al'imamu Tirmidhi yake cewa da yawa daga malaman hadisi sun fi zaɓar, sun fi rinjayar da mutum ya yi tamattu'i, ya fara yin umra, in ya ƙarƙare ya jira lokacin aikin hajji yau tarwiya, sannan ya shiga ya aikin hajji. Al'imamu Shafi'i kansa shi ma a wani ƙaulin nasa ya yi wannan, domin mun san fatawoyinsa biyu ne, akwai sabuwar fatawa, akwai tsohuwar fatawa, ko sabon alkawari da tsohon alkawari. Haka na al'imamu Ahmad, haka na al'imamu Ishaq ibn Rahuwiya, dukkaninsu suna tabbatar da wannan. Wataƙila daga cikin dalilan da suke kafawa hadisin da ya zo na Sayyidina Jabir a hajjin bankwana, Annabi sallam da kansa yake cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtu hadiya wala ja'altuha umratan. Kamar ka ce da Hausa, ni ma inda yanzu ne zan fito ɗin, da yadda ne ɗin ba haka zan ba, da ban koro hadayata ba, da wannan aikin nawa da na sanya shi ya zamto umra ce. Lokacin da ya umarci sahabbai duka su fasakh, su mai da wannan niyyar aikin hajjin nasu ya koma umra. Kuma ga kissa da na gaya mana ta Sayyidina Ali radiyallahu an, lokacin da ya zo daga garin Yaman ya koro hadiyarsa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Sayyidina Ali ya zo sai ya gana na Fatima yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalinsa, Allah ya kara mata yadda.
Sai ya ga ita har ma ta sanya tufafinta, tufafin da ma kama akwai turare, domin su a wancan lokacin rini yana daga cikin manufofi na rini shine don ƙansasa tufafi. Da haka ta saka wani tufafi masbuh, akwai turare tattare da shi. Da Sayyidina Ali ya zo sai ya mata inkari, ya ce, "Ah, me ya haɗa wanda ya shiga cikin aikin hajji kuma da sa turare?" Sai ta ce, "Ai babana ne ya bani izini." Allahu akbar. Ta ce, "Ai babana ne ya bani izini, ma'ana da bai halatta ba da bai bani izini ba." Sayyidina Ali ya je ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah, kaga abin da Fatima ta yi, amma wai ta ce kai ne ka ce." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sadaqat, sadaqat, sadaqat, ana amartuha. Ta yi gaskiya, ta yi gaskiya, ta yi gaskiya, ni na ce mata ta yi." Hadisin ya zo a cikin Sunan Nasa'i da sanadi mai inganci. Yan uwa, kada a mance, har yanzu fa muna cikin rukuni na farko, shine ihrami, harama da aikin hajji ko umra. Malamai suna kawo wata matsala ƙarƙashin ihrami su ce, shin ya halatta idan zan yi harama da aikin hajji ko umra na kafa sharaɗi? Kamar ya na kafa sharaɗi? Misali na ce, ya Allah, na yi harama, ce na yi harama da aikin hajji ko umra, amma sai a zuciyata kenan, amma sai na ce, amma ya Allah, idan wani abu ya tare ni, to zan warware haramata a inda abin ya tare ni, ko rashin lafiya, ko a tsare na a hana ni shiga, ko wani abu. Malamai suka ce ya halatta. Meye dalili? Suka ce domin hadisin na na Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ta ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo wurin Duba'a bintu Zubair, Allah ya ƙara mata yadda, sai Annabi sallam yake tambaya ta, yace, "La'allaki aradti hajja, ko kin yi ko kin nufi ke ma ki je ki aikin hajji ne?" Sai ta ce, "Wallahi la ajiduni illa waji'a." Ta ce i, ta ce, amma ba da lafiya. Shine sai Annabi sallam ya ce, to ki fita mana ki aikin hajjin, amma ki saka sharaɗi tun a gabar da zaki harama, ki ce, "Allahumma mahilli haithu habastani, ya Allah, zan warware haramata a inda izamto cewa ka riƙe ni, ba zan iya wato tsallake nan gurin ba." To shine malamai sai suke cewa mutum zai iya yin wannan. To ‘yan uwa masu albarka, daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da harama da aikin hajji shine haramun ne mutum bayan ya yi harama da aikin hajji ya nemi aure. Ka fita ka yi harama, sai ka haɗu da wata, sai ka ga cewa misali kana so ka aure ta, to haramun ne ka ƙulla aure a wannan gabar. Haramun ne mutum ya nemi aure, in kuma dama yana neman auren, haramun ne ya ɗaura aure a wannan gabar. Shi ba zai aurar ba, ba za a aure shi ba. Haramun ne idan mai aure ne kuma ya yi alaƙa ta shimfiɗa da iyalinsa. Malamai sun yi ittifaƙi akan wannan mas'alolin, domin hadisin Sayyidina Uthman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, wanda hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Annabi sallam ya ce, "La yankihul muhrimu wala yunkahu wala yakhtub." Wanda ya harama da aikin hajji ko umra ba zai aure ba, kuma shi ma yana can ba za a ɗaura masa aure ba, kuma ba zai nema aure ba. Wannan an samu irin wannan magana daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, ya ce mai harama da aikin hajji ko umra ba zai aure ba, ba zai nema wa kansa aure ba, kuma ba zai nema wa waninsa aure ba. Wannan hadisin ya zo a cikin Muwaɗɗa. To wataƙila wani mai tambaya ya tambaya ya ce, to ina maganar da ake kawowa ake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya auri na Maimuna alhalin lokacin ya shiga harama da aikin hajji ko umra? Malaman hadisi sun yi hukunci da wannan hadisin cewa muttarib, akwai ittirabi, akwai kwan gaba kwan baya a cikinsa, da haka ba su inganta shi ba. Suka ce, yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai hana abu, aikinsa ya tafi a haka, shi kuma a zo a raba mai a ce yayi wannan abin, kuma ba a samu dalili da ke gwada khususiyarsa ba ce ta wannan abin? Suka ce hadisi ne muttaribi, don haka ba za su wannan ɗinsa ba. Wasu kuma suka ce ba ittirabi ba ne, mansuhi ne, an shafe hukuncin. Kuma bugu da ƙari, daga cikin abin da ya sa suka daɗa nazartar hadisin, hadisin ya zo ta riwayar Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu an. Mun san gwaggwansa ce. Sannan Abdullahi ɗan Abbas a lokacin Da aka yi aurenta ai yaro ne ƙarami, to ya zai iya tantancewa ga lokacin da aka ɗaura auren? To amma dai da ya tashi ba da labari ya ce tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maimuna wa huwa muhrim. To amma za mu ji zance mafi rinjaye ba a wannan lokacin aka yi auren ba, domin yara ƙanana ai ba sa iya tantance mas'aloli irin waɗannan, domin akwai yanayin da za a ma ƙulla abin ba tare da ma yaran sun sani ba. Wataƙila lokacin da aka taso maganan ne ake ba da labari, yake ganin cewa kamar a daidai wannan lokacin ne. Zance mafi rinjaye, Nana Maimuna da kanta ta ba da labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ni gabanin ya shiga cikin aikin hajji. Wannan hadisin ya zo a cikin Musnadil Imami Ahmad kuma da sanadi mai inganci. Yan uwa, a dunkule, wanda ya harama da aikin hajji ko umra ba zai aura ba, ba zai aura ba, ba za a aurar da shi ba, ba zai nema wa kansa aure ba, ba zai nema wa wani aure ba. Mu kiyaye wannan. Lokaci ya halinsa, nan za mu dasa aya, mu tara a shiri na gaba don jin ragowar bayanin matsalolin da suke da alaƙa da harama da aikin hajji ko umra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.